Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abin da Allah ya nufa. Na marubuciya Fatima Umar Kas, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Cikin jin daɗi ta ce, "Na gode Momi, sai na dawo. Tom, ki gaida su." Ficewa ta da sauri-sauri ta faɗa mota ta bar gidan. Don ba ta son daɗin ya dawo ya tarar da ita, don zai iya hana ta saboda shi ma yau yana gida. Bayan isar ta gidan sosai ta ji daɗin ganin motar shi a parking space, hakan ya tabbatar mata yana gida. Fitowa ta yi ta shiga cikin gidan. Gabaki ɗaya iyalan shi na falon, ai tana yin sallama yaran suka kwaso da gudu suka zo suka rungume ta. Ita ma cike da jin daɗi ta tare su. Ƙaramar cikinsu ta ɗaga tana yi mata wasa. Hajiya Fatima ce cike da jin daɗin ganin Nusaiba. Take faɗin, "To ku ba ta hanya mana ta shigo." Ita ma ƙarasa shigowa ta tana murmushi, guri ta samu tana gaida Hajiya Fatima. Amsawa ta tana tambaya ta ya ta baro su Hajiya. Dan ta ce suna nan ƙalau, sun ce a gaishe ta. Sun ɗan taɓa fira sai can ta kalli Nusaiban ta ce, "Nusaiba, rashin lafiya kika ne na ga duk kin rame?" Girgiza kai ta yi alamar a'a, sannan ta sunkuyar da kai tana wasa da zoben hannunta. Tuno abin da ya kawo ta. Da haka ta ce, "Anti, kawu yana gida ne?" "Eh, yana nan, bari in sanar mai da zuwanki." Ta faɗa tana miƙewa, kai tsaye ɗakin nashi ta nufa. Ba jimawa ta dawo ta ce ya ce ta je can ta same shi. Tashi ta ta nufi ɗakin nashi tana fatan samun nasara akan abin da ya kawo ta. Salama ta yi a bakin ƙofar nan ya bata izinin shigowa. Shigowa ta yi sannan ta zauna a kan kafet tana gaida shi. Amsawa ya yi cikin sakin fuska yana tambayar ta ya 'yan gidan. Dan ta ce suna lafiya, sannan ta ce, "Kawu, dama gurin ka na zo." "Tom, ina jin ki, me ya faru?" Ganin ta yi shiru ne ya sa ya mai da hankalin shi baki ɗaya kan ta ce, "Ina sauraron ki. Sanar da ni me ke faruwa." Gyara zama ta yi sannan ta kwashe duk abin da ke faruwa ta sanar da shi. Ta fara bayanin kai kawai yake girgizawa. Ya rasa Yakub wani irin mutum ne shi kuma. Ya rasa inda ya samu wannan ɗabi'ar ta ƙin talaka. Shi dai ya san wannan ba tarbiyyar iyayensu ba ce. Nan ya ce ta kwantar da hankalinta, insha Allahu zai zo ya samu daɗin su yi magana. Godiya ta mai sannan ta tashi ta fita. Salama ta yi musu ta tafi, dan sauri take kar daɗin ya dawo ba ta nan. Bayan ta isa gida daɗi ta ji ganin ba motar daɗi a gurin. Ai kuwa da sauri ta yi fakin ta shige ciki. Kai tsaye ɗakin da ta shige ganin bata ga momi a falo ba. Yanzu ma lambar Sauban take ta kira amma a kashe. Jefar da wayar ta yi tana dafe kai. Ko dai saboda ya ji daɗi ya ce ya ce musu tana son shi. Dadi ya je ya ce musu tana son shi yasa ya kashe wayar. Kenan baya son ta. Tashi dai ta shige bathroom don watsa ruwa a can kuwa. Bayan isar daɗi division ɗin, kai tsaye ofis ɗin DPO ya nufa, yana shiga ya fara faɗin, "Me yasa ka kirawo ni bayan mun gama magana da kai?" "Zauna tukunna ka ji. An yanka ta tashi fa." "Kamar yaya?" Dadin ya tambaya. Zama ya gyara sannan ya ce, "Wato iyayen yaron nan sun zo ɗazu. Kuma mun faɗa musu abin da muke tuhumar shi da shi, amma ba su yarda ba. To akwai ƙanuwar shi da suka zo tare, a bakinta muka ji wai ashe ‘yarka Nusaiba ita ta siya mai wayoyin da yake siyarwa." "Kamar ya? Nusaiban ce ta sai mai wayoyin?" "Eh, ita ce. Kuma in har hakan ne to fa ba mu da shaida. Dan yanzu in muka kai shi kotu muka ce wayar sata yake siya, alƙali zai ce ina shaida, kaga babu. Sannan yarinyar za ta iya cewa ai wayoyin ma yarinyar ka ce ta kawo mai su, to za a nemi jin ta bakinta. In hakan ya tabbata kaga kai ne a ciki, domin za a ce kai ne kake siyan wayoyin satar kenan ko kuma ita. To kaga reshe zai juye da mujiya, ƙarshe kai ne a ciki." Shiru daɗi yana nazari, tabbas haka ne abin da ya faɗa. Ɗagowa ya sanar ce, "To yanzu me abin yi?" "Abin yi shine a saki yaron nan kawai. Wannan ce kawai mafita." "Eh, hakan za a yi. Shikenan ai. Amma dai ni ba haka na so ba kwata-kwata. Ban san da cewa ta bashi ba, ai da ba ta wannan hanyar za mu ɓullo ba." Tsaki ya tashi ya fice ya nufi gida. Cike da jin haushin Nusaiban na ɓata masa aiki da ta yi. So yake kawai ya isa gida ya je ya mata tatas. Shi kuwa DPO ɗin umarni ya ba da a fito da Sauban ɗin. Ai kuwa ba musu suka fito da shi, amma fa da gani ya ci wuya. Nan suka bashi duk kayan da suka amsa a hannun shi, amsa ya fice yana haɗa hanya. A daidaita ya tara yawo ya faɗi inda za a kai shi.
Bayan sun isa unguwar, kuɗin shi ya biya shi sannan ya ƙarasa gidan. Da sallama ya shiga, su kuwa da suka yi jigum-jigum jin sallamar shi ce ya sanya duk suka kallo ƙofar suna amsawa. Cike da mamakin ganin shi suka miƙe tsaye, da sauri Maryam ta je ta riƙe shi. Ita ta ƙarasa shigo da shi cikin gidan. Guri ya samu ya zauna ya shiru baki ɗaya a galabaice yake. Tashi Umma ta kawo mai abinci da ruwa. Ai kuwa tana kawowa ya fara ci don damar yunwar yake ji. Maryam ce ta tashi ta kai mai ruwan wanka. Sai da ya gama cin abincin ya sha ruwa sannan ya je ya yi wankan. Sai a lokacin ya ji ya dawo daidai. Sai da ya canza kaya tukunna ya dawo ya zauna. Malam Usman ne ya dube shi sannan ya ce, "Wai ya aka yi suka kama ka, me ka aikata wanda mu ba mu sani ba?" Alamun damuwa ne suka bayyana a fuskar shi, nan ya ce, "Baba, wai da laifin sata suke tuhumata, wai ni ne ɓarawo. Kuma wallahi ni ban taɓa siyan waya a hannun wani ba. Tun da na buɗe gurin nan, tun wayar da na nuna muku wacce ta kawo min ita ce bata ƙarasa ƙarewa ba." Umma ce ta ce, "Ai daman ni na san ba za ka taɓa satar abin wani ba saboda ni na san tarbiyyar da ne muku. Kuma a da ba ka yi sata ba sai yanzu da ka samu abin yi, yanzu ya aka yi suka sake ka? Amma dai ba su yi maka komai ba." "Sun ɗan dake ni amma ba sosai ba, kuma ina zaune a cell ɗin suka zo suka ce in zo in tafi. Suka bani kayana da suka karɓa." Maryam ce ta ce, "Ai daman Allah yana bayan mai gaskiya, mahassada ne kawai. Dan an ga ka kafu shi ne aka so ƙulla maka sharri, sai kuma Ubangiji ya kuɓutar da kai. Ai shi Allah ba azzalumin sarki ba ne." Malam Usman kuwa cewa ya yi Allah ya mayar musu da sharrin su kansu. Dan shi dai an ce zato zunubi, amma shi Daddy yake zargi. Dan ya san ba abin da ba zai iya ba. Maganar Soban ce ta katse shi. "Baba, ni da na yanke shawarar na haƙura da sana'ar na canza wata. Tunda har mahassada sun fara sako ni a gaba. Amma me kuka ce ku?" Umma ce ta ce, "Gaskiya ni kaina wannan sana'ar ta fita a kaina tunda akwai sana'o'i kala-kala. Gwara ka canza wata tunda kana da kuɗi a hannunka." Malam Usman ne ya ce, "Yanzu kai wace sana'ar kake son yi?" "Eh ni da na yanke shawarar zan wa abokin nan nawa da yake zuwa Lagos, wanda ya siyo min kayan nan. To zan yi mai magana in zai koma sai in bi shi mu tafi tare." Shiru ya yi sai can ya ce, "Shikenan, Allah ya sa kan shi ya fi alkhairi. Amma ka turo min shi in ji wace sana'ar yake yi a can." "Shikenan baba, insha Allahu zan yi mai magana." Dan suka ci gaba da tattaunawa. A can kuwa sanda Daddy ya isa gida ya kira ya fara ƙwalla mata tun daga falo, cikin rawar jiki ta fito. Dan ita ma yanzu ko muryar Daddyn ta ji gabanta sai ya faɗi. Zuwa ta ta tsuguna, ita ma Momi jin kiran ne ya sanya ta fito. Cikin faɗa ya fara faɗin, "Ashe gatan da na nuna miki har ya kai ki yi min abin da kika yi min? Kenan babu wani asiri da ya miki? Kina sane kuke soyayya da shi? Ashe har dukiyata kike kwasa kina yi mai hidima? Wato har wayoyi masu tsada kika tura kuɗi aka kawo mai. Wa ma ya san iya kuɗin da kike kashe musu? Ina jin har kayan abincin ma ke kike aika musu. Na gode kin kyauta, amma ina son ki san abu ɗaya. Duk abin da kika yi kin yi a banza, domin na raba ki da shi, babu ke babu shi, ko a waya kika kirawo shi sai na yi matuƙar saɓa miki." Yana gama maganar ya juya ya shige ɗakin shi, tashi ta ita ma ta koma ɗakinta. Dan ita tuni kawu zai zo gidan tana jin ƙarfin gwiwa. Tun a daren ranar Soban ya kirawo abokin shi Abubakar suka zo gurin mahaifin nashi. Sosai ya masa bayanin sana'ar da yake yi a can. Jin cewa ba wata matsala ba ce ya sanya Malam Usman ya amince da tafiyar. Ai kuwa a washe gari ya niyyar kwashe kayan ya je ya siyar, sai dai a gurin ya samu mai so ya bashi ya siya. Nan suka yi cinikin komai da komai har shagon ya amsa ya bashi kuɗin shi. Da ya kama shagon iya wanda ya ci kawai aka cire a ciki kuɗin hayar shagon. Na matashin ya je gida ya kawo mai kuɗin shi cas a hannu, don shi ma daman sana'ar yi yake nema ya rasa me zai yi. Yanzu kuwa da gudu ya amshi shagon don ya ga shagon ya kafu. Kai tsaye gida ya je da kuɗin ya nuna wa iyayen shi, ya ce gobe za su yi sammako tafiya Lagos. Nan ya ware musu kuɗin da ya san za su ishe su banda kayan abincin da ya siya musu. Nan suka yi mai addu'a sannan suka yi masa nasiha da ya ji tsoron Allah a duk inda yake kuma ya riƙe mutuncin kanshi. Ai kuwa washe gari suka yi sammako suka wuce Lagos. Sai dai fatan Ubangiji ya tsare hanya ya ba da sa'a akan abin da aka je nema. A ranar ne kuma kawu ya diro gidan da wuri ya zo saboda yana son ya haɗu da Daddyn. Ai kuwa ya tarar da shi ɗin. Ya Marwan ne ya sanar da Daddy zuwan kawun nasu. Yana jin hakan ya san akwai abin da ya kawo shi. Da haka ya ce ya jira shi a masaukin baƙi.
Sai da ya gama shirin tafiya ofis sannan ya je gurin shi. Nan ya ba shi hannu suka gaisa, komawa ya zauna. Kawu Umar ne ya gyara zama sannan ya ce, "Yaya, daman wata magana ce ta kawo ni, da fatan za ka tsaya ka saurare ni." Ina jin ka, amma sai dai baka yi sauri don lokacin fitata ya kusa. Me ke tafe da kai? Yaya, wata magana na ji wai za ka aurar da Nusaiba ga wani attajiri, bayan ita kuma ba ta son shi, akwai wanda take so. I, ni ya fi dacewa in zaɓar mata miji dama, kuma wanda zan aura mata shi na ga ya fi dacewa, don haka kai me naka a ciki? Daɗin ya faɗa yana ɗage gira. Duk da kai ne ma mahaifinta, amma ya dace ka bar ta ta auri wanda take so tunda ita za ta zauna da shi. Kuma kar ka manta, ni fa ƙaninka ne, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya da kai. Ka ga ni ne ma waliyinta. Da haka ni dai roƙona ka bar yarinyar nan ta auri wanda take so. Wai ya kake son tilasta ni ne akan abin da ban yi niyya ba? Kar ka manta fa ni ne gaba da kai, ba wai kai ne gaba da ni ba. Da za ka dinga bani umarni. Ka ga hakan a baya ma lokacin neman auren Maryam. Ni ba yaron nan na so ta aura ba, amma haka ka zo ka sako ni a gaba da naci har sai da na amince aka yi auren. To wallahi wannan karan ba za ka sa na yi abin da ban yi niyya ba. Girgiza kai kawai kawun ya yi sannan ya ce, shi fa aure nufin Allah ne. Ita kanta Maryam Allah ya yi shi ne mijinta, shi yasa ta aure shi. Ba wai ni na sa ba. Haka ita ma Nusaiban in dai Ubangiji ya kaddara aure a tsakaninsu, to wallahi ko kana so ko baka so sai an yi auren. Dan abin da Allah ya nufa babu wanda ya isa ya hana. Da sauri daɗin ya katse shi cikin fushi, ya isa haka. Wannan mugun fatan da kake yi mai sai dai ya ƙare a kanka. Ka san me kake cewa? Cewa fa kai wai in akwai aure a tsakaninsu sai sun auri juna. Ka san yaron da take so ne? Ba kowa ba ne ba face fa ɗan aikin gidan nan, direban mu. To bari ka ji. Wallahi wallahi wallahi, ka ji dai rantsuwar musulmi, matuƙar ina raye to wallahi ba zan taɓa aura mata shi ba ko za ta mutu. Ka ji dai na rantse, don haka ni na gama magana. Yana gama faɗa ya juya ran shi a ɓace ya nufi ƙofar gida. Ita kuwa Nusaiba ruwa da lemo ta ɗauko da nufin kawo wa kawun. Sai dai tana doso ƙofar ta ji daɗi na faɗin, wallahi wallahi matuƙar ina raye ba zan taɓa aura mata shi ba ko za ta mutu. Jikinta ne ya hau rawa, ba ta san sanda kayan ya suɓuce a hannunta ba ya faɗi ƙasa. Da sauri ta dafe ƙirji, ta dafe ƙirji, shi kenan ta tabbata ta rasa Sauban har abada. Tun da gashi daɗi har ya rantse, yanzu kenan dole baban Aminiyarta za ta aura. Numfashinta ne ya fara sama-sama, aikuwa a take ta yanki jiki ta faɗi ba ta numfashi. Jan ƙarar faɗuwar abu ne ya sanya Momi saurin nufowa gurin, shi kuwa kawu Umar bayan daɗin ya biyo na faɗin, ba na ban so kai saurin rantsuwa ba yaya. Ya kamata a ba abun nan a hankali, shi fa lamarin aure girma gare shi. Ba a son mutum ya dinga wa Allah shishshigi a lamarinsa. Ko juyowa bai yi bai nufi ƙofar ya buɗe, sai dai yana buɗewa ya tuntuɓe da Nusaiba zuba a gurin. Daidai lokacin Momi ta iso, ai tana ganin ta haka ta ƙaraso da sauri ta ɗaga ta, tana jijjiga ta. Shi ma daɗin tsorata ya yi ganin ta ba ta numfashi. Ihun da Momi ta fasa ne ya sanya ya Marwan da kawu Umar saurin ƙarasowa gurin. Shi ma ya Marwan tsugunnawa yana jijjiga ta. Kawun ne ya ce Marwan ya je ya fito da mota su tafi asibiti. Ai kuwa da hanzari ya je ya ciro motar. Shi ya saɓe ta a kafaɗa ya sanya a motar. Dukkaninsu ne suka tafi don kai ta asibiti. Shi ma kawu motar shi ya faɗa ya bi bayansu. Babban asibiti suka nufa, suna zuwa aka karɓe ta aka yi wani ɗaki da ita don ba ta taimakon gaggawa. Gabaki ɗaya sun yi jungum-jungum suna jiran tsammani. Likitoci sun kai kusan awa 2 a kanta sannan suka samu numfashinta ya dawo daidai. Ruwa suka jona mata sannan suka fito daga ɗakin. Suna ganin fitowarsu suka yi saurin isa gurinsu suna tambayar ya jikin nata. Nan babban su ya ce yana son ganin iyayenta yanzu. Ai kuwa dukkaninsu suka rankaya ofis ɗin nashi. Dan so suke su san a wane hali take. Doctor ne ya ce ya ga sun shigo dukkansu. Nan ya Marwan ya ce ai duk shaƙiƙanta ne su kawai ya faɗa musu. Nan likitan ya gyara zama sannan ya ce a sakamakon binciken da muka yi mun gano ‘yarku na dab da kamuwa da hawan jini, kuma zuciyarta ma tana harbawa ba nisa kaɗai ba. Hakan ya nuna akwai abin da yake matuƙar damunta. Ga rashin cin abincin da take yi, don haka ya kamata in har kun san me ke damunta ku yi ƙoƙari ku magance mata damuwarta. In kuma ba ku sani ba to ku tambaye ta ta sanar da ku matuƙar kuna son ta rayu.
Shiru suka yi, sai can tukunna kawu ya ce, "Dakta, mun san me take so, kuma insha Allah za mu yi ƙoƙarin mu bata abin da take so. Yanzu ya jikin nata?" Jiki alhamdulillah. Mun samu ta farfaɗo, amma dai bacci take yi yanzu. Amma dai in ta farka ku bata abinci ta ci, kuma kar a yi hayaniya a kanta. Yanzu ga magungunan nan a siyo, in ta ci abinci sai a bata ta sha. In Allah ya yarda za ta samu sauƙi. Mummy ta ce, "Shikenan, to mun gode. Ba komai, Allah ya bata lafiya." Fita suka yi dukkansu, Daddy ne ya ciro kuɗi ya ba wa Marwan ya ce je ya siyo magunguna. Juyawa ya tafi kamar mara laka a jiki. Shi kanshi da za a ba shi gadon yana buƙata, don gani yake har gara ita ta faɗi abin da ke ranta za ta samu sauƙi, shi kuwa kullum abinci mai rai yake yi. Shi ma kawu Salama ya yi musu zai wuce aiki, ya ce in ya dawo zai biyo ya ga jikin nata. A lokacin ne Anti Maryam ta iso asibitin a ruɗe, dan Marwan ne ya sanar mata rashin lafiya. Tana isowa ta ce a kai ta ta ganta, tare suka shiga ɗakin dukkansu. Gabaki ɗayansu suka sai da suka tausaya mata ganin ta samɓal kamar gawa, ga wata irin rama da ta zabga, sai uban fari da ta yi. Nan take tambayar me ya same ta. Mommy ce ta ce ita ma bata sani ba, kawai faɗuwar ta ta ji. Daddy ne ya ce shi zai wuce ofis, in ya dawo zai zo ya ga jikin nata. Fita ya tafi, da kallo duk suka bi shi. Wai Mommy, har yanzu Daddy bai janye maganar nan ba? Ajiya zuciya ta sauke, sannan ta ce, "Ke dai bari Maryam, ni kaina abin nan yana damuna, balle kuma ita. Addu'a dai ya dace mu ci gaba da yi. Allah ya zaɓa abin da ya fi zama alkhairi." Sai can yamma tukunna allurar barcin ta sake ta, a hankali ta fara buɗe idonta. Hannunta ta kalla da yake da drip, a hankali ta ɗaga kanta ta kalli ɗakin. Asibiti? To me ya kawo ta asibiti? Kwanyarta ce ta fara tariyo mata abin da ya faru. Maganar Daddyn ce ke ta mata gizo a kunne. "Sannu Nusaiba." Suka haɗa kusan baki kusan a tare. Sai a lokacin kanta ya kai kansu, da sauri ta fara ƙoƙarin miƙewa. Mummy ce ta zo ta maida ta tana mata sannu. Hannunta momin ta riƙo, sannan ta fashe da kuka tana faɗin, "Mommy, mutuwa zan yi. Wallahi na san mutuwa zan yi in dai aka raba ni da Sauban. Mommy, Daddy ya rantse ba zai aura min shi ba." Ta faɗa tana ƙara sakin wani kukan. Mommy ce ta hau rarrashinta da cewa, "Ke wa ya ce miki ba zai baki shi ba? Ke dai ki ci gaba da addu'ar kamar yadda na ce miki." Da kunne na na ji Mommy, da kunne na na ji yana faɗa wa kawu ko zan mutu ba zan aure shi ba. Tun da har ya rantse. Anti Maryam ce ta ƙaraso gurin tana faɗin, "A'a sister, gizo kunnen ki ya miki. Dan yanzu Daddy ya bar asibitin nan kuma ya tabbatar mana ya fasa baki abin Hanan." Da sauri ta ce, "Da gaske kike, anti?" Kai ta gyaɗa mata. Kallon ya Marwan ta yi tana goge hawayenta. Idon shi ne ciciko da ƙwalla, lallai so masifa ne. Bai taɓa sanin hakan ba sai da ya afka ciki. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.